To alhamdulillah jama'a, kun san abin da yake faruwa a Ivory Coast kuwa a yanzu yanzun nan, ko kuma in ce tun safiyar jiya, tun daren jiya har zuwa cikin daren nan? A labaran da yake zuwa mana, ƙananan sojoji sun fusata, sun kutsa babban birnin Ivory Coast, wanda suka kwana suka yini suna ba ta kashi da wannan sojojin ƙasar, wanda an kashe rayuka da dama, har an samu nasarar kashe Chief Army Staff, wato shugaban sojojin ƙasar gabaki ɗaya, wanda ƙananan sojojin nan suka harzaka, suka zuce, suka nufi gidan shugaban ƙasa. A yanzu haka ba a san inda Alassane Ouattara yake ba. A yanzu dai magana da muke gaya muku, juyin mulki ya tabbata a wannan babbar ƙasar ta Ivory Coast. Hakan ya biyo baya ne inda ƙananan sojojin, ko kuma in ce inda 'yan ƙasar suka gano cewa wa'annan 'yan ta'addan sama da 2,000 da aka tura su cikin Jibo, wadda take ƙasar Burkina Faso, wato an rene su ne a cikin wannan ƙasar ta Ivory Coast, kuma an ba su makamai ne aka tura su wannan ƙasar ta Burkina Faso, wanda suka yi samu ɗan nasara na kaɗan, wanda daga baya gwamnatin Traoré ta samu nasarar fatattakar su, ta kama na kamawa, inda a tambayar da ake musu an samu 'yan ƙasar wannan Venezuelan da kuma 'yan ƙasar Ivory Coast wanda an rene su ne a wannan ƙasar. Kuma daman already ita wannan ƙasar ta Ivory Coast akwai sansanin sojojin American da sansanin Faransa, wanda duk wani bayanan sirri da wani kitimurmura da ake kullawa da ake kulla Ibrahim Traoré ya taso ne daga wannan ƙasar ta Ivory Coast, wanda ƙananan sojoji dai wanda muke gaya muku cewa idan kuka so za ku iya yin irin abin da ya faru a yanzu a Ivory Coast, wanda su ne suka harzuka, suka tara motoci, suka ɗauki bataliyan motoci, suka nufi wannan babban birni inda shugaban ƙasar yake, inda suka kwana suka yini suna ba ta kashi, suka samu nasara ko suka kutsa gidan shugaban ƙasa. A yanzu haka Alassane Ouattara ba a san inda yake ba. Kuma a yanzu haka Chief Army Staff, kamar ka ce Christopher Musa, an ga bayan shi a Ivory Coast ba. A yanzu haka kuma 'yan ƙasar sun fito suna murna. Kuma a yanzu haka an gama juyin mulki a wannan ƙasar, kuma hakan ya biyo baya ne bisa irin tonan asirin da Alassane Traoré da kuma shugaban ƙasar Mali da na Nijar yanda suke wayarwa al'ummar Afirka kai akan cewa su farka, su rabu da wannan Turawan, zalunta su suke yi. A yanzu dai haka akwai ƙasashe kusan guda uku wanda suna ƙoƙarin jawowa su jone da wannan ƙasar ta Burkina Faso da Niger da Mali, musamman ma hadda Senegal a ciki, don su ma yanzu haka sun fitattaki Turawa, kuma sun raba duk wata alaka da take tsakaninsu da Turai. Kuma a yanzu haka ita kanta Ivory Coast nan ta ɗauko hanya. Ya ku 'yan daudin Najeriya, muna fa kallon ku, kuma kuna ganin abin da duniya take ciki. Mu mun tabbatar da cewa duk wani matsalar tsaro ku ne sila. In kun ga dama za ku iya canjawa kamar yadda ake so, kamar yadda aka canja Ivory Coast. Idan kuma kun ga dama za ku ci gaba da bari ana kashe 'yan uwanku da danginku, kuna tsaye kuna kallo. Saboda haka jama'a, a sa Ivory Coast a cikin addu'a dai. A yanzu haka ta yi free, ita ma ta dawo hannun mazaje, ba nuku-nuku, ba munafurce munafurce. Yanzu dai da kaɗan kaɗan ana matsar da su. Ku kuma muna kallon ku, idan kun so ku gyara, in kuma da ku ne ake haɗa baki ake kashe arewa, to za mu gani. Allah ya sa mu.